Kuma babban abin da ya ƙara lalata lamarinmu yanzu shine an wayi gari gama garin mutane suna sanya ma malamai baki cikin harkar da ba ta su ba. Harkar addini da ilimi da tattaunawa harka ce ta malamai. Iyakacin abin da yake a kanka, kai ka nemi gaskiya. In ka saurari malaman, ka ji waye ka hujjoji, ka bi. Iyakacin aikin ka kenan. Amma malam wane yayi daidai ko bai yi daidai ba, yayi kuskure ko bai kuskure, wannan ba aikin ka ba ne. Wannan lalacewar ce ta kai wai an wayi gari dan fim ɗin Hausa wanda saboda abun kunya da ya kamata in ya ga malamai ya rinka ruhe huskar shi ne, amma sai ka ji wai ya hito wai yana raddi, dan fim wai yana raddi ga malamai. Fasiki mai zuwa yana rawa duk duniya na kallo tare da wata hitsararren mace, irin wannan fasikin wai shi ke da bakin ya hito yana cewa malam wane ya yi kuskure ko malam wane ya yi daidai. Tuba ne ya kamata ka je ka bar fasikancin da kake yi. To ballantana matsalolin da suka shahi me suka shahi matsalolin tauhidi, ko ga saboda daƙiƙanci dan fim zai hito ya yi kasassaɓa addini ko ya wata katobara, malamai su ci mai gyara, wai ya hito yana musu raddi, wai ba su gane ba. Idan malamai ba su gane, kai da ƙiƙi kai ne zaka fahimta? Malaman da suka karanta Qur'ani, suka hardace Qur'ani, suka san fassara, suka karanta hadisai, suka karanta fiqh, suka karanta tafsiri, su in sun bata, kai dan fim sai Allah ya shiryar da kai? Ba shine abin da muka shi wannan wawan ba mai izzar so, wai ya hito wai ya saka a fim din shi, wai yana ganin wai malamai sun lalace. Kai yanzu idan malamai sun lalace, kai ne zaka zama mutumin ƙwarai? Ku dubi wannan huhu lahun Ali Nuhu, shi ma ba mun yi taliki kan waƙar da ya ba.